Mana wannan rana ta Juma'a, 9 ga watan 5, miladiya 2025, kuma wanda ya dace da 11 ga watan 11, watan Zulƙa'ada, hijiriya 1446. Kuma Allah ya haɗa mu a wannan gari na Gora a matsaya na wa'azi na Jange Dure Deme, wanda muka taho a fadan shi mai martaba hakimin Kursum, wanda muka kawo masa wa'innan baƙi matsayinsa na mai masaukin baƙi, kuma suka taho domin su gaishe shi. Muna masa sannu da zuwa, kuma shi baba muna masa fatan alkhairi, kuma muna fata Allah sa a gama da duniya lafiya. Kuma muna shaida ma wa'innan baƙi cewa shi wannan baban namu shi kaɗai ne musulmi cikin hakiman da muke da su a wannan ƙaramar hukuma na Jos ta Gabas. Kuma da yawa yakan yi gudunmowa domin ci gaba wannan addini na Musulunci. Kuma yadda muka sani, ba musulmai ne kaɗai suke da haƙƙi a ƙarƙashinsa ba. Kowa da kowa ma yana da haƙƙi a kansa. Shi ya sa ya zamanto na kowa da kowa. Muna fata Allah Maɗaukaki ya datar da mu. Saboda haka za mu ba da shi sakatare na jiha ya gabatar da excos na jiha, har ma ina ganin kama akwai na national a ciki, insha Allah. Muna fata Allah ya taimake mu. Allah ya sa mu yi wannan ainihin wa'azi lafiya, a gama lafiya, kuma Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Allah Maɗaukaki ya ɗora mu akan daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Muna godiya ga Allah wanda ya ba mu wato ikon zuwa wannan wuri, kuma wannan babban sarki muna roƙo Allah ya taimake mu. Wa'azin da za a gabatar, Allah ka ba mu nasara. Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ƙara mana haɗin kai. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين.
Amin. To, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'du, assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Farko muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu lafiya, ya kuma ba mu nisan kwana, ya kawo rayuwarmu wannan yini mai albarka, yinin Juma'a, yinin da ya dace da 11 ga watan 11, hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Kuma wannan yinin ya dace da 9 ga watan 5, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2025. Allah cikin ikonsa da kaddarawansa ya kawo mu wannan fada mai albarka. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar da ainihin wato jagororin da muke tafiya da su a cikin wannan tawaga mai albarka. Muna tafiya da mataimakin shugaban Jange Dure na ƙasa na biyu, wato Ustaz Yakub Ibrahim Tof. Bayan haka, wannan tafiya mai albarka muna tafiya da jagora na Jange Dure na jihar Plateau, Ustaz Sa'idu Usman. Bayan haka kuma a wannan tafiya muna tafiya da ainihin wato legal adviser na wannan Jange Dure na jihar Plateau, kuma shugaban malamai na Jos East, Malam Ahmad. Bayan haka muna tafiya da ainihin wato PRO na wannan Jange Dure na jihar Plateau, Malam Adam Abubakar. To, bayan haka ina ga ɓangaren jiha wayanda suka samu halarta, sai kuma akwai ƙananan hukumomi da suka mara wa shugaba baya. Akwai ainihin Jange Dure Barkin Ladi Local Government. To, don haka, yawwa, shugaban Barkin Ladi.
Assalamu alaikum. Ni ne shugaban Jange Dure na kwamitin Barkin Ladi. Ranka daɗe, muna maka Gaisuwa kuma Allah ya kara girma. Assalamu alaikum.
Sai baka gaya mana sunanka ba.
Sunana Alhaji Usaini Umar Buhari.
To, shugaban Jange Dure Jos ta Arewa, Malam Ismail.
Assalamu alaikum. Ni ne Ismail Usman Hassan.
Mataimakin shugaban.
Ya kanaji, mataimakin Jange Dure ne na Jos North Local Government.
To, ina ga wanda suka samu ainihin halarta, don haka sai Jos East, akwai shugaban Jos East mai masaukin baki, Malam Salihu.
Salihu Muhammad Musa, shugaban Jange Dure Deme na Jos East Local Government.
To, ina ga kaman wayannan haka ƙananan hukumomi su suka samu isowa, sai ni mai magana Suleiman Ismail Muhammad, sakatare na Jange Dure na jihar Plateau, kuma shugaban Jange Dure na ƙaramar hukumar Riyom. Assalamu alaikum. Don haka wannan fada Allah ya sanya mata albarka, ya kara mata albarka. Yanzu kamin in tsaya zan gabatar da ainihin shi jagoranmu na Jange Dure na jihar Plateau, Ustaz Sa'idu Usman, shi ne kuma shugaban malamai na ƙaramar hukuma ta Riyom har yanzu. Akarmakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Alhamdulillahi, muna mika godiyanmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma muna roƙon Allah ya taimake mu, ya ɗora mu akan daidai. Allah kada ya bar mu da dabaranmu ko hikimanmu ko karfinmu, domin ba mu da dabara, ba mu da hikima, ba mu da karfi. Dabara da karfi da hikima na Allah. La haula wala quwwata illa billah. Muna roƙon Allah taimake mu. Alhamdulillahi, Allah ya kaddara zuwanmu wannan fada mai albarka yau 11 ga watan 11, wato Zulƙada, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1446, wanda ya yi daidai da 9 ga watan 5, hijiran haifar Annabi Isa alaihi salam, miladiya kenan, shekara 2025. Allah ya kawo mu wannan babban fada mai albarka a gaban hakimin Fursum. Muna roƙon Allah ya taimake mu. To mu waɗanda muka taho, kwamitin Jange Dure Deme ne na jihar Filato, wanda a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya kafa ta. Shi ya kafa kwamitin Jange Dure na kasa, wanda Arɗo Mahmud Adam shine yake jagorantar Jange Dure na kasa, sai ya kakkafa jahohi. To, jihar Filato mu muka zo ziyara a wannan fada. Don haka mai girma, muna roka maka Allah ya kara maka taimako. Allah ya kara taimake ka akan wannan jagorancin da kake yi a wannan fada. Gaskiya tsakani da Allah, yadda muka ji labari, kai mutumi ne mai adalci, mai albarka, kuma muna roƙon Allah ya kara maka adalci da nisan kwana. Amin. Don ka tattara jama'arka gaba ɗaya, baka koma gefe ɗaya ba, kana riƙe da musulmai yadda ya kamata, da waɗanda ba musulmai ba, da kiristoci, da kowaye wanda ke karkashinka, kana riƙe da su riko na tsakani da Allah. Don haka Allah ya kara maka taimako akan wannan shugabancinka. Tsakani da Allah, mu kwamitin Jange Dure, in muna samu sarakuna irinka waɗanda suke son masu wa'azi, masu fahimtar da al'umma, musamman daidai wannan lokaci, yadda kasa ta gurɓata, a dinga karantar da matasa, a karantar da makiyaya, a karantar da manoma, a karantar da masunta, duk a bi lungu da kauye, sako da birni da tudu, a karantar da al'umma su san waye ne Allah, wa ya kamata a bauta masa, wa ya kamata a ji tsoronsa, waye ne wanda ya kamata a yi addini dominsa, Don a gudu tare a tsira tare, gobe lahira kowa ya shiga aljanna. Don haka inda za mu samu irinku kamar yadda ka tarbe mu, ka ce wannan wa'azi a zo a yi shi a fadanka, to gaskiya tsakani da Allah muna kara mika godiyanmu ga Allah, kuma muna kara maka addu'a. Don haka wannan kwamiti ta Jangedure muna karantarwa ne, duk wanda ya san Allah, ya san waye ne Allah, ba zai yi zalunci ba. Duk wanda ya san Allah ba zai yi kidnapping ba. Duk wanda ya san Allah ba zai yi sata ba. Duk wanda aka karantar da shi ya san Allah ba zai yi zina ba. Duk wanda aka karantar da shi ya san Allah ba zai yi wani mugunta ba. Dole a so juna kuma a yi aikin alheri. Kowa ya nemi halal, ya ci halal, ya ciyar da halal, ya sha halal, ya shayar da halal, ya tufata da halal, ya tufatar da halal. In rashin lafiya ya zo, ya yi jinya da halal. In muka karantar da al'ummanmu, muka karantar da matasa, birni da kauye, to insha Allahu kowaye zai ji daɗi. Sarakuna za su ji daɗi, shugabanni za su ji daɗi, masu anguwanni za su ji daɗi, talakawa za su ji daɗi, masu arziki za su ji daɗi. Idan aka karantar da kasa ta karantu, ta zauna lafiya, to insha Allahu za mu samu yadda za mu yi sana'o'inmu, za mu ji daɗi yadda za mu yi addininmu. Don haka mu kwamitin Jangedure, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, abinda ya kafa mu a kai kenan, mu karantar da al'umma, mu fahimtar da su waye ne Allah. Don haka Allah ya taimake mu. Kuma sarki hakimi, mun yi murna da tarban da ka mana, kuma muna roƙon Allah ya kara maka lafiya da nisan kwana. Allah ya tabbatar da kai akan wannan mulki. Allah ya sa a gama lafiya. Assalamu alaikum. Don haka kafin sai akwai wakilin Jangedure na kasa, Arɗo Mahamud bai samu zuwa ba, amma ga wakilinsa. Za mu ji saƙon Arɗo daga gun wakilinsa. Assalamu alaikum.
To, mun saurari wato jawabai masu albarka a cikin wannan fada mai albarka a gaban ainihin wato shi wato babanmu hakimin Fursun, wanda jagoranmu na Jangedure na jihar Plateau ya gabatar, Ustaz Sa'idu Usman. Allah ya saka da alkhairi. Wannan fada Allah ya kara albarka. Wanda za mu gabatar a yanzu shi ma shi ne mataimakin shugaban Jangedure na kasa na biyu, Ustaz Yakub Ibrahim, da ya wakilto shi shugaban Jangedure na kasa Arɗo Mahmud Adam. Don haka akarmakallah, falyatafaddal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وذرياته ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna mika wa Allah Maɗaukakin Sarki godiyanmu. Sannan muna gode ma wannan hakimi mai albarka. Na maka addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya kara wa rayuwanka albarka.
Amin.
Allah ya kara wa masarautanka baki ɗaya albarka.
Amin.
Duk inda kake sarautan nan, inda sarautanka ya kai, muna roka maka Allah ya taimake ka. Amin. Ya baka mataimaka, wato fadawa masu albarka, waɗanda suke son ka soyayya tsakani da Allah. Domin in shugaba mataimakansa suna son shi tsakani da Allah, to a wajen alheri za su taimaka masa. Ya tasamma wani aiki na alkhairi, akwai ci gaba, to gaba ɗaya mataimakansa fa, majalisansa za su taimaka masa. In sun ga akwai kai ba zai yi ba, sai su ba shi shawara. Masoya kenan na albarka, muna roƙon Allah ya baka su.
Amin.
Masoya na yaudara, in sun ga wani alhairi hakimi ya tasan masa, sai su kawo zagon kasa. In sun ga inda hakimi ya fuskanta akwai damuwa, sai su taimaka masa don ya fara. To wa'annan mataimaka miyagu kenan, Allah ya raba ka da su. Amma tsakani da Allah, zuwanmu a nan, a fahimta na kana da Mataimaka masu albarka. Kai kanka kana da albarka, mataimakanka, domin tarbon wa'annan baƙi. To wallahi ba kowa ba ne, ba kowa ba ne. Arɗo Mahmud ya ce in na zo nan in gaishe ka, in maka addu'o'in alhairi, domin mun sadu da takardunka, shirye-shiryen nan. Wallahi mun yi murna ba kaɗan ba, mun maka addu'o'in alhairi ba kaɗan ba. Hakimi, Allah ya kara ma albarka, Allah ya kara masarautanka albarka. Domin irin wannan kwamiti da aka kafa don wa'azantar da mutane da suke kauye, to ba wai Fulani kawai ba, ba Hausawa kawai ba, yare kawai ba, a'a, aƙidoji daban-daban. Ba a ɓangaren Izala kawai, don wani zai ce ni Izala ne, wani ya ce ni ɗariƙa, wani ya ce ni Jama'a, wani ya ce duk dai. To wayannan bayin Allah an karanta wannan jange, an kafa don ya karantar da bayin Allah waɗanda suke raye a kauye. Inda mutum ɗaya zai ɓaci a kauye, mutum ɗaya a bar shi ba karatu, to wallahi bawan Allah nan in ya lalace, shaiɗan ya fara taimaka masa, sai ya zama wa mutane fitina, bala'i. Balle a ce gida guda, balle a ce anguwa, to sai sun dami kasan baki. Domin me? In mutum ya ɓaci, zai fi dabba, mugun dabba fa lalace. In mutum ya lalace, zai yi abin da dabba ba zai iya yi ba. Yanzu shugaba ya ce mutum zai iya yin kidnapping. Sanin miyagun halittu waɗanda dabbobi irin su aladu da sauransu, ai ba su taru su ci ɗan uwansu. Amma mutum in ya lalace sai ya ci mutum. Za a iya haɗa baki da in ya lalace, wallahi a gida sai a haɗa baki da wanda ya lalace, sai a zo a cuci gida. Hausawa a Hausansu sai su ce wai ba a cin gari sai akwai ɗan gari. To wani in ya lalace, hakimi, wallahi ba mamaki sai ka ga a sana'ansa ko ya zama ɓarawo, ko ya zama ya saci mutum fa, sai an ba shi kuɗi ya sayar da mutum, sannan shi ya je ya ci, wai ya ce ya ji daɗi. Abinda dabba ba zai iya yi ba, amma mutum in ya lalace sai ya yi. Mutum zai iya ɗauki, in makiyayi ne, zai iya ɗauka noma da aka yi don a raya al'umma. Wallahi wani sai ya ɗauki dabbobinsa ya je ya sa a gonan wani. Saboda me? Ya lalace, ba karatu. Abinda zai amfane shi ma bai san shi ba, balle abinda zai amfani ɗan uwansa. Zai iya zama ma mutane dameji, bala'i a ƙasa. Don haka aka kafa wannan kwamiti, musamman in an zo wajen hakimi misali, wallahi so muke a tara mai anguwanni da waɗanda suke musulman da waɗanda ba musulman ba, da musulman masallatayya daban-daban. Ba kabilanci ba ne. Damuwanmu waɗannan yara da za su lalace, sai su zama ma kasa alaƙaƙai, masifa, Allah ya tsare mu. Saboda me? Saboda in mutum ya lalace fa, wallahi zai yi aiki da wanda yake, Allah ya tsare mu, sai ya hana garin nan bacci. Don me? Don ya lalace zai gayyato irin nasa. Mun same ku, Allah ya maku albarka, ya kara maku albarka. A lokacin kasan bai lalace ba, duk yana iya yi bako da dare, bai ga waye ba sai ya ce shigo. Amma yanzu in an ji sallama sai an sa sakata sannan a ce yawwa, wane ne? Sai an sa sakata tukun, sai an tabbatar da cewa eh ba, sannan a tambaya waye ne. Lokacin da kasan nan bai ɓaci sosai ba, mutum yana tsoro kar mai ɓarawo ya ga ɓarawo. To yau in mutum ya lalace, sai mai kayan ne zai gudu kar ɓarawon ya gan shi. Saboda me? Saboda ya lalace.
Wannan in ba mu taimaka ma kanmu muka samu irin aka kira yara, a gargaɗe su, a nuna musu yadda duniyan nan take a da, da inda muka samu kanmu a yanzu, saboda me? Shaiɗan ya yi aiki. To sarki, mahakimi, wallahi tallahi ni dai na ɗabi'unka, halayenka, yadda muka ji da abin da muka samu ya mana daidai. Allah ya maka albarka. Allah ya kara maka albarka. Arɗo Mahmud bai samu zuwa ba saboda irin waɗannan ɗin mutane dai, waɗanda suka an je hakimi, abin nan, wajen hukuma, sannan akwai sulhi, kuma babban sulhi wanda ya kamata ya yi, ya ce ba zai samu zuwa ba tunda addinin Musulunci yana buƙatar wakilci. In na wakilto shi a nan, in zo in isar da wannan sako, in nuna maka ya gode, ya gode, Allah kara ma albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, mataimakin shugaban jangedure na ƙasa na biyu, Ustaz Yakub Ibrahim, to Allah ya kara albarka. Don haka ga hakimi kuma ya ji wayannan jawabai masu albarka daga bakunan malamai masu albarka. Allah ya saka da alkhairi. Ina ga yanzu zan mika mayar da jawabai daga shi ainihin wato hakimi ko kuma wanda shi hakimi ya umurta. Don haka ranka shi daɗe, a lokaci naka ne, Allah ya kara nasara, Allah ya wuce ma gaba.
Da kalmomin da za su fito bakin sarki. Alhamdulillah, gaskiya na yi farin ciki kuma na gode yadda na gan ku. Na jima ina zubar da hawaye a ƙasa, ina tunanin rana da zai zo irin wannan, saboda ina cike da damuwa yadda 'ya'yanmu da matasanmu da mu kanmu muka taru muka gurbace muka lalace. Sai na rasa ina ne zan kama kuma me zan ce. Ni kadai bakina ba zai iya ba da amsa ma wannan damuwoyin ba. To da na ji labarin cewan an kafa wannan kungiya na manoma da makiyaya, makiyaya su yi kiwo su yi karatu, haka ne ko? Manoma su yi noma su yi karatu. To idan babu karatun a makiyayan, babu karatun wa manoman, dole ne mu sami damuwa. To da na ji labari shine nake ta bin sawu, na bin kafa, in bi wannan, bi wannan, na sami wannan bawan Allah na kama shi. Na ce in muddin dai baka kawo wannan abin a nan ba, to kai ka ba da gudunmawa wajen lalacen ƙasar Hursu. Abin da na gaya mai kenan. Don masu son ku je inda mutane da yawa suna son ku je wurin nasu. Amma na ce ni kafin a zo mini nan, don ni a ganina na ga na fi su damuwa. Sai dai na ce ku yi hakuri, ku malamai ne. Ni magana cikin jama'a yana da wahala kuma yana da wuya. Amma roko dan yi, watakila dan sake samun dama in mun je wurin da mutane da yawa ba zan iya yin wannan maganan ba. Amma ku da zan muku magana ku yi hakuri, kar ku ce na zage ku, ba zagi ba ne. Roko ne zan yi. Akwai abubuwa kamar biyu ko uku wanda a irin nawa tunanin da suke kawowa muka taru muka lalace gaba ɗaya. A nan in ku ba ku tsaya mana da addu'a ba fa, ƙasar nan za ta tafi inda ba ma so. Iya gaskiya kenan. Kaga kabilanci na addini ko na yare ko na zamantakewa yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka lalata mu gaba ɗaya, ko mun ki ko mun so, iya gaskiya kenan. Ni ɗan kaza ne, wane ɗan kaza ne, wane ɗan Ya kamata mu kauce ma wannan. Sannan ku yi hakuri, mu 'yan Najeriya kuma shugabanninmu na Najeriya, mun riga mun ci amana, kuma amana ne take bin mu in ba mun koma da baya ba. Da muka kashe shugabanninmu wanda suka yi gwagwarmaya wajen nema mana 'yanci a hannun Turawa, su ne muka sa adduna da wukake muka sare su. Kuma har yanzu mun manta da cewa wannan abin zai bi mu, yanzu kuma shi yake bin mu. Da ba mu san kidnapping ba. Su wa masu yi? 'Ya'yanmu. Ba mu san Boko Haram ba. Su wa masu yi? 'Ya'yanmu. Me ya kawo wannan? Babu ilimi. Ilimi ya gaza mana. Saboda haka ne nake roko, duk wa'azin da za ku yi a nan, ina shaida muku cewa muna da karancin ilimi da yawa. Ina fatan da Isa Baffa ya zo nan, ko yana kusa? Bai sami zuwa ba. Mun taba wani magana da shi. Ya zo nan ana rikici a wani masallaci a can a Maidan Tsaro. Sai na hana, na ce a rufe masallacin. Sai ce mini, "A, sarki, ya na ji labarin ka ce a rufe masallacin?" Na ce, "Eh, na ce a rufe. Amma tambayan zan maka malam, an ce Izala fa rariya ne, bini za tuya. Ashi, bini za tuya Gombe shan. Izala a tunanina yadda na san shi ko yadda na ji ake faɗa, rariya ne na tace mai gaskiya, ko ba haka ba? A bi Kur'ani da hadisi. Haka ne? To, ai na tambayi, to, malam, ka ce ni na ce a rufe, ka ce a'a, wane ne yake da ilimin a wurin wanda zai rike wannan masallacin? Ba su sani ba. Na ce dawa kullum a rariya kan na ce sai an nika dawan tukuna ya sami gari yake tankadewa. To in ba dawan ba nika garin ba, za a tankade sabon dawan? Ina fatan kun fahimce ni. Ban tafi wani wuri da nisa ba. Eh? In dai haka ne, to kamata ya yi wanda duk zai ce eh, shi ya yarda zai ɗauki rariyar nan ya yi tankade da shi, to ya kasance yana da ilimi. In babu ilimin zai tankade me? Babu abin tankade. To saboda haka ne nake roƙo a wannan wuri, ba zan je cikin jama'a tukuna in gaya muku ba. Amma ku yi hakuri, kar ku ce na zage ku.
Wannan gaskiya ne.
Ilimi, in babu ilimin babu komai. Duk abin da za mu yi a rayuwarmu damuwa ne. To ya za mu yi? Dalilin da sa na kawo wannan magana shine, tunda Allah ya ba ma shi Sheikh, Allah ya ja masa kwana, ya yi tunani na ya kafa wannan kungiya, ba na kabilancin addini ba, ba na kabilancin yare ba, ba na kabilancin wani bangare daban ba, a yi karatu ne. Ina roƙo in kun koma ku zauna da shi. Na san yana da ƙarfin. To a bude makarantu saboda wannan kungiyar da aka kafa ta. In aka bude makarantu, a sami malaman da za su koyar a wannan makarantu, wanda wannan shi zai sa mu sami nasara zuwa gaba. Don mun riga mun yi nisa. A takaice, abin da zan ɗan faɗa kenan a yanzu kaɗan. Amma ku yi hakuri, da an ce karfe 2. Ni kuma wani lokaci da yake ko don ni malamin makaranta ne, aka ce karfe 2, ban ga an zo karfe 2 ba, sai in ji ina jin wani abu daban. Saboda haka, Adamu, ka kai su su sha ruwa kafin ku gama gyara wurin zaman. Amma karfe nawa za a tashi?
Na'am. Akwai bayanin da ba za a iya faɗi a can ɗin ba, sai dai a nan ɗin mu yau. Ina ga kwanaki 4 da suka gabata, dalilin wannan jahilcin da muke gani a nan Boto, an kama Kur'anai sun kai guda takwas, Jefa su a cikin shadda. Kuma waɗanda aka kama da cewa su ne suka jefa musulman ne. An yi ta kashi a kan Ƙur'anai. An kama wasu a makarantar nan na kusa da asibiti, babban masallacin nan, a cikin makarantar aka kama su. Aka kama wasu a nan cikin gari, aka kama wasu a nan masallacin ƙasar nan su ma. Wasu sun jefa, an yi ta kashi a ciki, wasu ma sun hana a cire. Amma 'yan Hisba yanzu sun kama sun tafi da su. Kaga illan jahilci.
Ba jahilci ba ne, neman duniya ne wai.
Yawwa, neman duniya haka ne. Sai na ƙarshe, za ku ga wani malami can a gefe. Shi mai Malam Yakubu, wanda mun daɗe da shi, mujahidi ne ƙwarai da gaske. Kusan almajiran nan Gora, malaman nan Gora da almajiran shi ne ya karantar da su. Kuma yanzu yana da zama a Abuja, amma gidansa yana nan. Saboda haka na gaya mai cewa ga aikin da ake buƙatar gabatarwa a gida, kuma alhamdulillah ya baro abin da ke gabansa ya taho domin wannan aiki ne. Muna fata Allah saka masa alkhairi. Allah sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Amin. Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum.
Testing mic, one, two, one, two, testing mic, one, two.
11 ga watan 11, miladiya ko kuma hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, kuma wannan yammacin ya dace da yau muna 9 ga watan 5, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2025. To Allah cikin ikonsa da kaddarawansa ya ainihin wato kawo jagororinmu a wannan farfajiya na ainihin wannan hakimi mai albarka, wato hakimin Fursun, Alhaji wato Musa Usman. Muna masa addu'a Allah kara wa rayuwarsa albarka. Mun taho ne a ainihin wato karkashin jagorancin Ustaz Sa'idu Usman, shugaban Jangedure na jihar Plateau, ga shi nan yana zaune, ga kuma mataimakin shugaba na Jangedure na kasa, Ustaz Yakub Ibrahim. Muna musu addu'a Allah ainihin lankwanta musu alkhairi. To yanzu insha Allahu, wato mun haɗu ne a wannan karkashin kwamiti mai albarka da na ambata, a karkashin ainihin wato kungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawan a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wanda ainihin a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ke jagoranta. Muna musu addu'a Allah kara musu gudunmowa, ya kara musu albarka. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira mai maraba da baki, shine wato Malam Isa Bello. Shi za mu kira ya zo ya yi maraba da baki, amma kamin isowansa za mu kira Alaramma Yakub Adam ya zo ya buɗe mana wannan taro mai albarka da addu'a, sa'an nan ya karanta mana wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma. Sa'an nan ainihin Malam Isa Bello ya zo ya gabatar mana da ainihin jawabi na maraba. Don haka Alaramma, bismillah.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم يجزاه الجزاء الأوفى. وأن إلى ربك المنتهى. وأنه هو أضحك وأبكى. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
من نطفة إذا تمنى، وأن عليه النشأة الأخرى، وأنه هو أغنى وأقنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى، وثمود فما أبقى، وقوم نوح من قبل، إنهم كانوا هم أظلم وأطغى، والمؤتفكة أهوى، فغشاها ما غشى، فبأي آلاء ربك تتمارى؟ هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة، ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا.
صدق الله العظيم. جزاك الله بخير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا، وإن كان رزقنا قليلا فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه، وارحم اللهم مشايخنا ولوالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ثم أما بعد، يا معاشر الإخوان، أحييكم بخير التحية، تحية من عند الله المباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya wa Allah Maɗaukaki mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawansa da rahamansa ya nuna mana wannan rana mai albarka, rana ta Juma'a. Muka gabatar da sallar Juma'a. Allah ya tara mu a cikin wannan hamshaƙin fada na mai girma hakimin Fursum, wanda muke masa fata na alkhairi, da shi da dagatansa da shauran sarakuna da arɗoɗi wanda za mu gansu a zaune don ba da haɗin kai wa wannan taro. Muna fata Allah ya sanya maku albarka, Allah ya ɗora ku akan daidai, Allah sa a wanye da duniya lafiya. Kuma an wakiltar da ni don in zamanto mai maraba da baƙi. Ina ma ainihin sannu da zuwa ga baƙinmu da suka taho daga jiha ta Plateau State gaba ɗaya, ƙarƙashin jagorancin Ustaz Sa'idu Usman da kuma Ustaz Yakub, wanda shi mataimaki ne ga shugaba na ƙasa Arɗo, bannan Arɗo Mahmud Adam. Muna fata Allah sanya albarka. Yanda kuma kuka taho lafiya, muna fata Allah ya sa ku koma lafiya idan lokacin komawa ya yi. Mutanen Fursum District da kuma Jos East Local Government da Plateau State, abinda nake jan hankalinmu shine mu tsaya mu goyi bayan zaman lafiya. Don duk yanda gidan wani yake da daɗi, gidanka ya fi shi daɗi. Saboda haka wajibi ne mu fahimci zama tare, Allah Tabaraka wa Ta'ala shine ya haɗa mu. Wani musulmi ne, wani Kirista ne, wani ma tsafi yake yi. Saboda haka kada bambancin da yake tsakaninmu ya zamanto sanadiyan kace nace da tashin hankali. Allah Tabaraka wa Ta'ala gaba ɗaya shine ya halitta mu, kamar yadda ya faɗa mana a cikin littafin Ƙur'ani mai girma a wurare daban-daban, cewa asalinmu Bani Adam, ‘ya'yan Annabi Adam ne, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Inna khalaqnakum," alaramma.
إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Na'am.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Na'am.
إن الله عليم خبير.
Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin wannan aya sai ya nuna mana cewa bayan ya kira ya ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane. Kaga in an ce ya ku mutane, kowa zai amsa, kowa ma mutum ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce, "Inna khalaqnakum," ya ce haƙiƙa mu, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya ce mu ne muka halitta ku. Kenan wa ya halicce mu, jama'a? Allah ne tabaraka wa ta'ala. Kuma halittan daga wa da wa? Ya ce min zakarin, daga wani namiji, wa untha, da kuma wata mace, shine ake cewa Adamu da Hawwa'u. In ka ga Bafulatani daga wurin ne, in ka ga Bajari daga wurin ne, in ka ga Bahaushe daga wurin ne, in ka ga Bateri daga wajen ne, kowa ka gani min zakari wa untha. Allah ya ce, "Wa ja'alnakum shu'uba," sai Allah ya sanya ku shu'ub, ɓangare-ɓangare, kowa da inda yake da zama. Kowa inda yake da zama nan yake jin daɗi wurin, inji Allah Tabaraka wa Ta'ala. To kaga sanin mahimmancin inda mutum yake yana daga cikin abun da ɗan adam zai mai da hankali a kai. Tunda kowa ɓangaren da yake da zama, mu ma Allah ya ƙaddara a nan Jos East muke da zama. Wa ƙaba'il, kuma Allah ya sanya mu ƙabilu-ƙabilu. Kamar yadda za mu ga ƙabilu daban-daban, daban-daban, daban muke. Wani wurin idan ka je, misali kamar waɗanda suke zuwa aikin hajji, za ka tadda in ka ga baƙin fata, sai ka ga ka ga na gida, saboda can an sa ka cikin Turawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Wa qaba'il lita'arafu." Allah ya yi wannan ne don saboda ku san juna, ba wai saboda ku yi rigima tsakaninku ba. Sai ce, "Inna akramakum," lalle wanda ya fi ku daraja, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya ce, "Atqakum," shine wanda ya fi ku bin dokokin Allah Tabaraka wa Ta'ala. To ashe a nan abun da ake buƙata da mu bayan Allah ya kawo mu duniya shine mu yi haƙuri, abun da Allah ya halicce mu dominsa shine mu bauta masa. Mu yi haƙuri mu bauta wa Allah ko da ba mu san fa'idan bautan ba. Wa'azin da muke ji, wa'azi yana da amfani ga mutane ba kaɗan ba, sai dai idan mutum ba yi da fahimta da ganewa. Duk abin da za a zo a ce maka Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ga fahimtar magabata, ga yanda ya kamata ka gudanar da rayuwanka, kuma rayuwan za ta yi kyau, duniya za ta yi daɗi, lahira ta yi daɗi, ka mutu ka shiga aljanna. To kaga bai dace mutum ya yi faɗa da wannan wurin ba. Kuma muna ƙara tabbatarwa mutane, addinin Musulunci addini ne na Allah, ba addini wani ba ne. Ana gaya ma wasu ana cewa ai addinin Musulunci addinin Fulani ne da Hausawa, wanda wannan maganan ba gaskiya ba ne. Idan aka faɗa ma wani ma ya kula da shi har ya ce haka ne, bai dace a faɗa ma Bajari shi ma ya yadda ba. Ina da dalilai kamar haka. Muna da babban masallaci, Central Mosque na Abuja, wanda za mu ga cikin manya-manyan limamai na Najeriya da suka riƙe wannan masallacin akwai Alhaji Musa, wanda sananne ne a duniya gaba ɗaya, a duk wani Bajari ya san wannan bawan Allah. Ya riƙe wannan masallacin tsawon lokaci kuma ba a karɓe a hannunsa ba sai da Allah ɗau rayuwansa. Allah ya yafe masa, Allah sa aljanna ta zama makoma gare shi. To ya jama'a, kuna ganin inda na gado ne, Hausawan da Fulani za su bar shi ya shugabanci wannan masallacin? Zai yiwu? To ashe addinin Musulunci addini ne na Allah. Duk wanda ka gani ya shigo ciki ba zai taɓa ma wani gori ba.
Kuma kullum kamar yadda nike faɗi a munasaba daban-daban in muka haɗu, ƙabilan Jarawa tana da albarka, saboda na tuna da wani wurin da na daɗe ina karantarwa a cikin Jarawa kusa da Kaduna nan, sai da muka samu mutum 36 suka musulunta a rana ɗaya. Dalilin wannan muka kafa masu makaranta, muna karantar da su har tafsiri. Na yi shekaru sun fi 3 ina karantarwa a wannan makarantan, har na samu wa'inda suka musulunta kuma a hannuna mutum biyar, bayan wa'incan kuma wanda har yanzu makarantun na ana nan ana karatu. To saboda haka wajibi ne mu musulman mu gane karantarwan musuluncin. Matsalolin da wani lokaci ake samu, sai musulmi ya ja ma musuluncin zagi. Idan musulmi ya aikata abun da ba daidai ba, kaga wanda ba musulmi ba sai ya ce kamar musulunci ne ya sa shi wannan aikin. Alhali ba musulunci ne ta sa shi aikin ba, shi ma ya saɓa wa Allah ne. Yanzu a Ƙur'ani akwai inda aka halatta sata? Akwai inda aka halatta kidnapping? Akwai inda aka halatta mutum ya mari babansa? Akwai inda aka halatta mutum ya rena na gaba da shi? To kaga idan musulmi ya yi wannan, ya saɓa wa musuluncin ne ko ya bi umarnin musuluncin? Kaga ya saɓa wa umarnin musulunci. Amma wanda bai san musuluncin ba, sai ya ce ya ga abun da musulman suke yi. To kaga ya ja ma musuluncin me? Ya ja ma musuluncin zagi. Saboda haka duk abubuwan da ake gani wasu suna aikatawa, wallahi tallahi ba musulunci ne ta sa su ba. Sun bi son zuciyansu ne ko son zukatansu, suna aikata abun da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana, wanda ba karantarwa addinin musulunci ba ne. Kafin in sauka, tun da maraba da baƙi zan yi, ina tunawa da wani abun da ya faru ga kansa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fito shi da sahabbansa, bayan tafiya mai nisa suka gaji, suka samu wani wuri suka kwanta suna hutawa. Bayan sun kwanta sai bacci ya ɗauke su. Wani mutum ya zo wanda ba musulmi ba ne, ana kiransa Da'athur. Ya zo ya duba ya ga duk musulmai suna bacci. Ya zo ya tsaya kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauki takobin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tada manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Muhammad, man yamna'uka minni?" Ya ce, "Ya kai Muhammad, wa zai hana ni in kashe ka?" Annabi ya ce, "Allah, Allah ne zai hana, ba za ka iya kashe ni ba." Fa asabahul haibatu wal khawf, sai tsoro da razani ya kama shi, sai ɓari. Fasaqata saifu min yadihi, wannan takobi ya faɗi a hannunsa. Fatanawalahu Rasulu sallallahu alaihi wasallam, nan da nan manzo Allah ya ɗauki wannan takobin, ya ce, "Man yamna'uka minni ya Da'athur? Kai Da'athur, wa zai hana ni in kashe ka yanzu?" Sai Da'athur ya ce, "La ahad, ba wanda ya isa ya hana ka, in ka ga dama sai ka aika da ni lahira." Fa afa anhu Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Annabi sai ya ɗauki wannan takobi ya mai da ita a kubenta, ya ce, "Na yafe maka, ka tafi abunka." Karantarwa me jama'a? Karantarwa musulunci. Haka muke yi? Ba haka muke yi ba. Annabi ya yafe masa, ya kama hanya yana tafiya, ya ce, "Kai, wannan annabin da gaske ne." Ya dawo ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." Daga ƙiyayya an koma me? To haka fa musulunci take. Idan musulmi ya lalace sai ya rinka koran mutane. Dan Allah kullum ina maku bayani, ina ji wurin da na yi tafsiri na yi irin wa'innan maganganun. Kar a samu musulmai suna bin matan wa'inda ba musulmai ba ko ƴan matan suna lalata su. Wannan hatsari ne, yana jawo ma musulunci zagi, ba daidai ba ne. Mu gyara kuma banda masu sata, saboda ba yi da kyau. Allah ka shiryar da mu, ka taimake mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Mun saurari mataimakin shugaba na Jangedure na karamar hukuma ta Jos East, Malam Isa Bello, Allah ya kara lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Malamin da za mu kira a yanzu shine Malam Yakub Usman, Shi zai zo ya ci gaba da wa'azantar da mu, amma kamin isowansa za mu kira Alaramma Usman Yakub Daud ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالدي إلي المصير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Mai girma hakimin Fursum, masu girma dakattai da sauran sarakuna, shugaban wannan tawaga ta Jange Dure Deme na jihar Filato, mataimakin shugaba na kasa na biyu, shugaban majalisar malamai na karamar hukumar Jos ta Gabas, manya-manyan malamai da alarammomi da sauran 'yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna jaddada godiya ga Allah mahalicci subhanahu wa ta'ala, wanda cikin baiwansa da ni'imansa ya sa jirgin Jange Dure Deme na jihar Filato ta sauka a Fursum, a fadan Fursum. Allah mun gode maka. Ganin akwai manyan malamai a baya, kuma babu cikakken lokaci da za su samu su gabatar da karatuttuka yadda muke so. Mu dai sun samu, saboda idan kana da ɗalibi, yana da kyau time to time ka dinga jarraba shi, saboda shi ma ranan da baka wannan gurbin sai ya haye wannan gurbin, sai ya isar da irin sakon da kake isarwa. Alhamdulillah, wato ni abin da zan ɗan yi tsokaci a kansa, wannan kalman ne. Wannan kalman na wannan kwamitin da ke karkashin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta kasa da ke da headquarter a Jos. Allah ya saka wa shugaban majalisar malamai ta kasa da alkhairi. Malamansa Allah ya ji kansu da rahama. Wato ya yi tunani mai zurfi wajen kafa wannan kwamitin. Saboda kwamitin da'awa ne da aka ɗebo 'yan uwa aka sa ciki, wanda sun saba shiga lungu da sako, ba inda ba sa shiga. Yake ce to shigan da suke yi galibi watakila an shiga wasu wurare ne wajen neman abin da za a ci wajen dure ɗin. To baicin wannan a shiga da jange ɗin ma cikin irin waɗannan lunguna. Allah ya saka wa malam da alkhairi. 'Yan uwa musulmi, wannan kalma Jange Dure Deme, ni ina son wa'azin gaba ɗaya A saukar da wannan kalman a cikin wannan garin, da wannan karamar hukuma, da wannan district ɗin. Wannan kalma ta sauka ta yi tasiri a nan. Lalle muna bukatar wannan kalman. Jange dure deme. Musulunci, ayan da Allah ya fara saukarwa gaba ɗaya a Alkur'ani, umarni ne da jange ɗin, umarni ne da a yi karatu jama'a. Allah Maɗaukaki, Alaramma, ko da aya biyu kana iya kawo mana a ciki.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم.
الذي علم بالقلم.
الذي علم بالقلم.
Barakallahu fika. Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, bayan ya cika shekara 40, ya ware kansa yana bauta irin na kakansa Annabi Ibrahim alaihi salam. Mala'ika Jibrilu ya zo na farko ya mase manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sau uku, sai da manzon Allah ya zufa. Jama'a kun ji, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zufa. Saboda a nuna maka kai da ka kama hanyar za ka yi karatu, ba yadda za a yi ka yi karatu cikin jin daɗi har ka gama, har ilimin ya samu, har ya yi albarka. Da yawa matasa ana fara karatu, in ya fara zafi sai mutum ya gudu. Wannan karatun kuma a kowane ɓangare. Yanzu da yawa akwai wanda suka fara ibtida'iyya na ɓangaren islamiyya, amma suna farawa suka je mutawassida, sanawiya sai ya gagare su. Da yawa akwai wanda sun yi sanawiya, su je high institution ya gagare su. Da yawa akwai waɗanda suka yi primary, sun fara junior, wasu sun gama JS, gama SS ya gagare su. Wasu sun gama SS, su tafi high institution ya gagare su, A level ya gagare su. To jama'a, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya fara bayan an mase manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sau uku, sai mala'ika Jibril ya ce masa iqra. Ya ce wa ma ana biqari. Ya ce ka kai karatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ba mai karatu ba ne, saboda nabiyul ummi ne. Allah ya yi masa haka ne saboda wata mu'jiza da take tabbatar da annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah baya rubutu, baya karatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa ilimi. Annabi ya fi kowa ilimi na likitanci, ilimi na engineering, ilimi na kowane ɓangare manzon Allah ya karantar da shi sallallahu alaihi wasallama. Amma baya karatu, baya iya rubutu. Dan Allah ya kuɓutar da shi daga wannan, kar masu zargi su ce to kirkiro koyon rubutun yayi. A takaicen takaitawa, wannan aya ita ta fara sauka. Allah sai ya gwada wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ayi karatu, sai Allah ya ce da sunan Ubangiji. Kalman bismi rabbika, da sunan Ubangiji, wannan na gwada cewa malamai suka ce farkon karatun da Allah ya ba da umarninsa a nan karatu na shari'a ne, amma karatu na komai yana shiga ciki jama'a. Musulmi ya kamata ya zama mai kwaɗayin karatu kowane fanni, ba musulmi kaɗai ba jama'a. Wallahi babu kasan da za ta ci gaba da jahilci. A duniyance babu waɗanda za su ci gaba suna da jahilci. A addinance babu addini ibadan da za ka yi ka yi nasara gaban Allah ranar tashin kiyama da jahilci. Da yawa mun bar, ni na san muna da makaranta. Na ga tulin iyaye mata a wannan ɓangaren. Na san duka ɗaliban ilimi ne. Na ga maza da yawa a nan. Allah ya sa ɗaliban ilimi ne su ma. To in ba haka ba ne, daga saukan Jange Dure Deme ɗin nan, don Allah mu koma makaranta. Wato shi kiwon ba zai hana karatu ba fa. Shehu, wannan kalman fa Shehu Usman bin Fodiyo ya yi ta. Amma ku duba maganan da aka yi don Allah, yadda Allah yake tasirantar da magana ya bunkasa ta. Sai gashi shekaru 200 da wani abu, sai Allah ya sa malam sai ya ce wannan kalman a tasirantar da ita ta ci gaba da aiki. Yanzu wannan aikin da aka faro, watakila za ta yi ta tafiya har ƴaƴa, har jikoki, har a tada kiyama. Kaga mutumin kirki in ya faɗi magana ba ta wasewa a banza. ‘Yan uwa musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba, wallahi karatu shine yake sa mutane su ci gaba. Mu koma karatu, mu musulmai, karatu na addini number 1, number 2 karatu na sana'a. Karatu na sana'a. Yanzu in ana neman graduate A nan Fursun District mutum nawa za a samu? Idan ka ga wannan sun yi, wato figures ɗin ya yi very low, to ka gane kawai ba maganan ci gaba. Wallahi ka gane, ko kana so ko ba ka so, wannan shine. Babu wata al'umman da ta ci gaba ta shahara a duniya wallahi ba da ilimi ba. Da jahilci a ce wai ta ci gaba ta shahara, wallahi babu. Zaka jama'a, mu yi karatu. A addinance Allah ya gaya mana, Allah ce kai waɗanda ma suka san Allah masu karatu ne. Wanda suka san waye Allah, yaya ake kaɗaita Allah, Allah da ya tashi ya haɗa shaidarsa da ta mala'iku da ta masu ilimi, ya ce su kaɗai suka san shi ne kaɗai, wallahi shi kaɗai ake bauta masa. Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illallah wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwal azizul hakim. Allah maɗaukake shi shahidallahu, Allah ya shaida shi kaɗai ne. Wal mala'ikatu, Allah ya ce mala'iku ma sun tabbatar da wallahi Allah shi kaɗai ne. Ba a haɗa Allah da kowa, shi yayi sama, shi yayi kasa, shi ya halicci kowa, shi ya halicci komai. Allah ya ce ya shaida, mala'iku ma sun san haka. Shi wa ulul ilmi qa'iman bil qist, wanda suka sake sanin tauhidi, suka san waye Allah, Allah ya ce wa ulul ilmi, su ne masu ilimi. Saboda haka ashe ba za ma ka san Allah ba sai ka yi karatu, sai ka san Allah shi kaɗai ne. Sai ka yi karatu, sai ka san wani hakkoki ne ake ba Allah, ba a haɗa Allah da kowa a cikinsu. Sai ka yi karatu kake gane wani hakki ne na shugaba, wani hakki ne na iyaye, wani hakki ne na makwabta, wani hakki ne na makwabcinka musulmi da wanda ba musulmi ba. Don musulunci bai yadda ka cutar da wanda ba musulmi ba. Allah da kansa sai ce mana wallahi sai ka yi karatu ka san wannan. Ɗan uwa, kalmar sai ta sake ce dure deme. Wannan kalma ta dure deme, kalmar Fulatanci ne. Abinda take nufi, ai kiwo, ai noma. Shi yasa mai girma ɗazu yake cewa to wannan kungiya ko wannan kwamitin na manoma da makiyaya ne gaba ɗaya, ba ta Fulani ne zalla ba, ba ta yare kaza ne zalla ba. Wannan noman kuma Allah ne ya umarni da shi Alkur'ani. Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harsi. Muhallu shahid, wal an'ami wal harsi. Allah ya ce an kawata wa ɗan adam son wasu abubuwa wanda su ne duniyan gaba ɗaya, su ne daɗin duniyan gaba ɗaya. Amma daga ciki da Allah ya tashi lissafi sai ce wal an'ami, sai ce wal harsi. Zalika mata'ul hayatid dunya. Sai Allah ya ce da dabbobi da noma yana daga cikin abin da yake kayatar da mutane, yana daga abin da yake haɓaka tattalin arzikin mutane. Saboda haka ‘yan uwa, na ga sakatare ya mike, inda nake son in je ban je ba, amma Allah Maɗaukaki ya sa albarka cikin wannan karatu. Da haka jama'a, dan Allah, musamman matasa masu jini a jika, dan Allah duk abin da za ka yi ka haɗa da karatu. Wallahi mu ɗin nan ba alfa, ni ban san komai ba, yanzu na fara, amma fa wallahi da ɗan burgami, ni ba na ga yanzu matasa sun ɗan jaka da nake ratayewa littattafai na a ciki, da haka na fara. 1999 na tafi rani, ina dawowa a hanya na yanke hukunci, na ce ina komawa gida wannan shekara zan tafi makaranta. Kuma haka aka yi. 1999 ina dawowa na je na interview. Da na yi interview, ana ce ya za a yi ka ci wannan interview? Kawai sai gashi, sai na ji sunana ya fito. Na dawo aka ce man ga shanu, ka yi aure, ga shanunka, ga gonanka, gaya mana yadda za a yi ka yi karatun har da yaro. Na ce wallahi da sunan Allah zan yi. A taƙaice ni dai ban je ko ina ba, amma da haka na fara, na gama high Islamic, na dawo ga baba yana zaune. Wata rana na zo na gaishe shi a fada, a shekaran ya zama sarki. Kawai sai ya mika min takarda, ce gobe za ka tafi Misau karatu. Wallahi ba na son abin a raina, haka dai na tafi. Akwai sau biyu ina zuwa sai in ɗibi kayana duka in sa a jaka in dawo, akan ba zan koma ba. Sai na dawo ana ce man yaushe za a koma, sai kunya ya kama ni in koma. To jama'a, kun ji muhimmancin biyayya da wanda ya san karatu. Me yasa baba ya haka? Da ya bincika ya samu ni na gama high Islamic, ko sai ya je ya karɓo man admission, ban sani ba. Ya ce ka tafi saboda me? Saboda ai hakuri mai girma, malamin makaranta ne, ya yi karatu sai da ya kai kololuwa education, shi yasa ya san muhimmancin karatu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Mun saurari wa'azi Daga Malam Yakub Usman, Allah ya kara albarka, Allah ya kara wa ilimi albarka. To yanzu insha Allah wanda za mu kira, insha Allahu a biyo mu nan an jima kaɗan bayan sallar magariba da isha za a sake dukawa insha Allah. Yanzu wannan na yammaci ne kamun a je a ɗan huta a sake dawowa in Allah ya yarda. Yanzu wanda za mu kira shine shugaba na Jangedure na jihar Filato, Ustaz Sa'idu Usman, shi zai zo ya karantar da mu. Kamin isowansa za mu kira Alarama Salihu Ibrahim Ajiji ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma. Alarama, bismillah. Alarama Salihu Ibrahim Ajiji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Alhamdulillahi, muna mika godiyanmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma muna roƙon Allah ya taimake mu, ya ɗora mu akan daidai. Allah kada ya bar mu da dabaranmu ko hikimanmu ko karfinmu, domin ba mu da dabara, ba mu da hikima, ba mu da karfi. Dabara da hikima na Allah ne. La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillahi, kwamitin Jangedure ta jihar Filato, Allah ya kaddara ta sauka a nan a garin Fursum, kuma gaban hakimin Fursum, yau 11 ga watan 11 Zulƙada, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1446, wanda ya yi daidai da 9 ga watan 5, miladiyan haifar Annabi Isa alaihi salam, wato shekara 2025. Mun haɗu a wannan fada don gabatar da wa'azi na kwamitin Jangedure, wa'azin addinin Musulunci. Muna roƙon Allah jikan a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, wanda ya assasa wannan kungiya mai tarin albarka, kungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Kuma muna roƙon Allah ya taimaki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda shi ne ya kafa wannan kwamiti ta Jangedure Ndeme. Don haka alhamdulillahi, ga mu a gaban hakimi, kuma ga dakatai, ga arɗoɗi, ga sarakuna. Muna roƙon Allah ya taimake mu, ya ɗora mu a kan daidai. Kwamitin na Jangedure Ndeme, wanda Shehu bin Fodiyo shi ya naɗa mata wannan suna, Wanda wannan suna ba kowa ya sani me ake nufi da Jange Ndure Ndeme. Sai Shehu Binu Fodiyo ya ce, mo jangaayi faamaayi, mo duraayi haaraayi, mo duraayi humtaayi, mo remaayi haaraayi, mo haaraayi sentata, mo sentata bo wujjay. Shehu Binu Fodiyo ya ce, jange ndure ndeme, ku yi karatu, ku yi kiwo, ku yi noma. Sai ya ce, mo jangaayi faamaayi. Duk wanda bai yi karatu ba, to ba zai san kome ba, ba zai gane kome ba, ba zai san ina ya fuskanta ba. Kuma ya ce, mo duraayi humtaayi. Wanda bai da sana'a baya kiwo, to ya zai yi ya biya bukatunsa? Kiwon dabbobi kiwo ne, noma kiwo ne, sana'a shago kiwo ne, direbanci a yi tuki a samu halal kiwo ne. To ase don haka wanda bai da sana'a ya zai ya biya bukatunsa? Sai ya ce mo jangaayi faamaayi, mo duraayi humtaayi. Wanda bai yi kiwo ba yadda zai ya biya bukatunsa. Sai ya ce mo remaayi haaraayi. Wanda baya noma bai da gona, to wannan fa bai da koshi. A ce mutum yana zaune bai da gona, babu inda zai je ya yi girbi. Yau ya ɗauki ashasha ya tafi wancan kasuwa, gobe ya ɗauki ashasha ya tafi kasuwan Mangu, ya tafi kasuwan Mai Juju, ya tafi kasuwan Bokos, ya tafi kasuwan Bukur. Wannan akwai koshi a gare shi? Bai koshi ba. Amma in ka yi noma ka tara hasinka a cikin rumbu, to kai ka zama kosasshe in Allah ya yarda, ko da yaushe za ka ɗiba hasin nan ka ci kuma ka ciyar. Kuma wanda bai koshi ba ya ce mo haaraayi sentata, wanda bai koshi ba bai da kunya. Mo sentaayi wujjay, wanda bai da kunya kuma zai yi sata. Ɓarayin na akwai kunya gunsu? Ɓarawo zai iya ya saci babansa, ya ma babansa sata, ko ya ma zatumarsa sata, ko ya ma ɗan uwansa sata, ko ya ma ɗansa sata, ko ya ma makwabcinsa sata, ko ya ma mai gidansa sata. Ina kunya? Babu kunya. Don haka Jange Ndure ita kwamiti ne wanda za ta shiga ta karantar da mutane. Sai Shehu Binu Fodiyo ya sake cewa, janngu ginta jenngu, ko ta ngongu tampa wargo ɓowngu. Ya ce janngu ginta jenngu, ka yi karatu don kada ka makara. Ta jenngi a tampay, in ka makara ba za ka iya yin kome ba. Ko ɓowngu a waawata mbara, wanda ya makara ya zama gajiyayye, ko sauro ba zai iya kashewa ba. Wanda bai iya kashe sauro ba, me zai iya yi a duniya? Akwai abin da zai iya yi a duniya? Wanda bai da sana'a ba zai iya kashe sauro ba, wannan shine zai iya ɗaukan garma ya yi gona? Wannan shi zai iya ɗaukan sanda ya tafi kiwo? Wannan shi zai iya ya buɗe shago ya yi kasuwanci? Wannan shi zai iya ya karantar? Wanda bai iya ko sauro ba zai iya kashewa ba. Don haka ya ce, janngu ginta jenngu, ko ta ngongu tampa wargo ɓowngu. Don haka kwamitin Jange Ndure, ita wannan kwamitin ba wai ta kungiyar Izalatul Bidi'a wa Ikamatus Sunna kaɗai ba ne. Kungiyar Izalatul Bidi'a wa Ikamatus Sunna, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir shi ya kafa wannan kwamitin. Allah ya kara ma malam albarka da tsawon rai. Kuma wannan kwamitin ba ta kungiyar Izala kawai zai karantar ba, ko Izala Sallama ɗaya, ko Izala Sallama biyu, ko Jama'atu, ko ɗan ɗariku, kai, kowa da kowa wannan kwamiti zai karantar da ita. Don haka, jama'a, kwamitin Jange Ndure ɗin nan za ta shiga ko'ina ta karantar da bayin Allah, a karantar da matasa don su yi karatu, a kakkafa makarantu. In aka kafa makarantu, kowa in ya san Allah, ya ji tsoron Allah, zai yi sana'a tsakaninsa da Allah, zai yi wato aiki na tsakani da Allah, zai ci halal, Ya sha halal, ya tufata da halal, ya tufatar da halal, ya ciyar da halal, ya shayar da halal. In rashin lafiya ya same shi, ya yi wato jinya da halal. Don haka wannan kwamitin, babu kabilanci cikin wannan kwamitin. Wannan kwamitin tana karantar da kowa. Don kwamitin ɗin nan, Malam ya kafa ta, ya ce mu shiga birni da kauye mu karantar da al'umma, a gudu tare a tsira tare. Sai Allah ce, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Na'am. Sai Allah ya kira mutane gaba ɗaya ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa. Allah ce, mu muka halicce ku daga namiji da mace. Waja'alnakum shu'uban wa kaba'ila, muka sanya ku wato mutane daban-daban, wa kaba'ila, da kabilu daban-daban. Kamar yadda shi Malam Isa Bello ya faɗi ɗazu, nan akwai kabilai da yawa, akwai kabilan Fulani a nan, akwai kabilan Jarawa a nan, watakila akwai Bahaushe a nan, akwai wasu kabilu daban-daban a nan, akwai Bare-bari a nan, akwai kabilu daban-daban a nan. Sai Allah ya ce, inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku a cikin kabilun nan gaba ɗaya, inda za mu saya nan mu lissafa kabilun da suke faɗin duniyan nan, wallahi har rana ta kare ba mu isa mu kirga kabilun da suke cikin duniyan nan. Sai Allah ce, inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku a gun Allah, wanda yake da tsoron Allah, shi ya fi ku a gun Allah. Idan Bafulatani shi ya fi jin tsoron Allah, to ya fi sauran kabilun duka. Idan kabilan Hausawa ne suka fi ku jin tsoron Allah, sun fi ku a duniya duka. In Larabawa ne, sun fi ku a duniya duka. In Jarawa ne suka fi jin tsoron Allah, sun fi ku a duniya duka, in ji wa? In ji Allah. In Ganawuri ne ya fi ku tsoron Allah, ya fi ku a gun Allah. In Birom ne ya fi jin tsoron Allah, ya fi ku a gun Allah. Ase don haka kowa ya ji tsoron Allah, kada a yi zalunci, kada a yi cuta, kada a yi kabilanci, a saya a yi adalci. Hakimi, Allah ya kara ma sarautanka albarka. Yadda muka ji labarinka, kai mai adalci ne. Duk wanda yake karkashinka, musulmi ne ko Kirista ne, ko wanda ma bai da addini ne, domin ai akwai pagan wanda ba su da addini. Duk wanda yake karkashin sarautanka, kana masu adalci. Allah ya kara ma sarautanka albarka, Allah kuma ya kara maka nisan kwana. Don haka jama'a, a daina kabilanci. Kada naka ya yi laifi, ka ɗauki laifin ka aza ma wani don kabilanci, don ba ka son shi. Kada wani naka, ina kiran mu gaba ɗaya, kada ɗan uwana ya yi laifi, in rufa laifin in ce wane ne. In ɗan uwana ne ya yi ba daidai ba, in ce shi ne ya yi ba daidai ba. In ɗan uwanka ne ya yi ba daidai ba, ka ce shi ne ya yi ba daidai ba. Wanda ya yi daidai ka ba shi hakkinsa. Don haka in muka yi haka, to insha Allahu za mu gudu tare mu tsira tare. Karantarwan Janngendu Rende Me kenan. Domin Janngendu Re zai karantar da makiyaya, zai karantar da manoma, zai karantar da masunta, zai karantar da waɗanda suke shigan daji suna farauta. Kai, kowane kabila Janngendu Re tana karantar da su. Don haka jama'a, mu saya mu nemi ilimi. Wanda bai da ilimi, babu abin da zai iya yi. Wanda bai da ilimi, in ba cuta ba, babu abin da zai iya yi. Allah ce, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun?
هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ أفلا تعقلون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna? Shin waɗanda suka yi ilimi, suka yi sani, suka karanta Alkur'ani, sun san dokokin Allah, suka karanta hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka san dokokin Allah, suka karanci karatu na zamani, suka waye, suka gane, za su yi daidai da jahilai? Allah ce, la yastawiyani abadan, ba za su yi daidai ba har abada. Yanzu a ce ga likita ya je ya yi karatu, ya yi ilimi, ya san cututtukan da suke jikin mutum. Mu ɗauka misali, aka ɗauko marai lafiya yana da appendix, sai aka kawo wani bakin jahili bai san ko ABCD ba, bai san alifun lamun ba, sai aka kawo shi a ce ya masa aiki ya cire masa appendix. Wanda bai san ko ABCD ba, ga shi da wukake sabbi, a ce shi zai maka aiki ya cire maka appendix, za ka yadda? Ashe mai ilimi ba za a haɗa shi da jahili ba. Don haka dole a je gun mai ilimi. Don haka mu nemi karatu. Wanda ya nemi karatu, ya yi aiki da karatun, to wallahi insha Allah zai yi rayuwa mai kyau a duniya. Ranar rasuwansa zai yi farin ciki, a kabarinsa zai yi farin ciki, ranar tashin kiyama zai yi farin ciki. Imamuna Shafi'i ya ce, man arada duniya fa alaihi bil ilm, man arada al-akhira fa alaihi bil ilm, man aradahuma ma'an fa alaihi bil ilm. Wanda yana son lahira, to ya nemi ilimi. Jahili ba zai shiga aljanna ba domin bai san yadda zai bauta ma Allah ba. Wanda kuma ya zo duniyan nan bai yi bauta ba, ya zai ya shiga aljanna? Tunda Allah ce, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce bai halicci aljanni da mutane ba don komai ya halicce su illa liya'buduhu, sai dai don a bauta ma Allah. Sai akwai hadisil kudusi, sai Allah ce, ta'rifuni qabla an ta'budun, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'budun. Ku sanni kafin ku bauta min, idan ba ku sanni ba, ya za ku yi ku bauta min? Ashe don haka in kana son lahira, to ka nemi ilimi, ka nemi ilimin addini, ka san wane ne Allah, ka san wa ya halicce ka, ka san arzikinka wa zai baka, ka san lafiyanka da kake samu daga guwa. In ka yi rashin lafiya, wa ya sa maka rashin lafiyan nan? In ka warke daga guwa? In ka yi addini, to ka nemi aljanna. Wanda kuma bai yi addini ba, to fa ba zai shiga aljanna ba. Ya ce, man arada duniya fa alaihi bil ilm. Wanda kuma yake son duniya, to ya nemi ilimi. Yanzu akwai shugaban kasa jahili? Akwai gwamna jahili? Akwai senata jahili? Yanzu Allah ya kara ma mai martaba girma, hakimi, tsakani da Allah aka ce malamin makaranta ne, ko ba haka ba? Yanzu jahili zai ɗauki wannan sarauta har ya gudanar da sarautansa ga ɗimbin jama'an nan? Jahilin da bai san ko ABCD ba zai iya wannan? Ashe don haka ba za a haɗa jahili da mai ilimi ba. Sai Imamuna Shafi'i ya ce, man aradahuma ma'an fa alaihi bil ilm. In lahiran kake so, ka nemi ilimi. In duniyan kake so, ka nemi ilimi. In duka biyu kake so, ka nemi ilimi. Yanzu kowa a nan ya san sunan Tinubu, ko da bai san shi ba, shugaban kasa. Ya hau shugabancin da jahilci ne? To yanzu akwai wani mai arziki a nan a cikin Filato, kila shi kansa ma bai gama sanin arzikinsa ba, amma nan mu ba mu san shi ba. Saboda me? Don bai da ilimi. In ka ji an san mutum, to yana da ilimi. Ba za a san jahili ba. Inda za ka yi saurin sanin jahili, inda suke aikata miyagun ayyuka, to nan ne za ka gane jahilai ne. Domin wanda ya san zai mutu, za a tada shi, za a tambaye shi hakkin makwabtansa, Hakkin jama'a za a tambaye shi a gobe lahira, ba zai yi mummunan aiki a nan duniya ba. Don haka ina kiranmu da sunan Allah, mu nemi ilimi tsakaninmu da Allah, kuma mu nemi ilimin ba don mu yi alfahari ba. Mu nemi ilimin mu san wane ne Allah, mu san yadda za mu bauta ma Allah, kuma mu karantar da makwabtanmu, mu karantar da ‘ya'yanmu, mu karantar da matanmu. Kada a bar mata da jahilci sai a kawo masu cefane kawai, su iya miya, su iya tuwo, su iya kunu, ba su iya sallah ba, ba su iya alwala ba, ba su iya karatun Alkur'ani ba, ba su iya Fatiya ba, ba su iya tahiya ba, ba su iya tada ikama ba, amma miya sun iya, kunu sun iya, tuwo sun iya, gote sun iya, wannan ba su iya ba. Kowa in ya yi haka bai yi daidai ba, bai taimaka ma iyalinsa ba. Kai mai gida, ka nemi karatu, ka sa matanka a makaranta, ka sa ƴaƴanka a makaranta. Allah ya taimake mu. Abinda na faɗi daidai, Allah ya ba mu lada gaba ɗaya. Inda na yi kuskure, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Mun saurari shugaban kwamitin na Jangedure na jihar Plateau, Ustaz Sa'idu Usman, ya karantar da mu, ya nuna mana mahimmancin ilimi, neman ilimi da kuma amfanunukan ilimi. To Allah ya yassare mana mu nemi ilimi, kuma Allah ya sa masa albarka. Ngam non bandiraaɓe, ko moye joddi e jahilci mo maayuɗo, fa jahiluna fa mauta qabla mautihimu. Ay neɗɗo jahilijo deydey jaraɗo resorde, ngam wala ko mo magata ay. Wa man ya'ba kasbal ilmi kibran wa fatratan fakabbir alayhi arba'an li wafatihi. Ko moye wanyi jaɓutugo ilimi, waɗan mo kabbara huɗu. No kabbara noy ɗum waɗanta maayuɗo? Kabbara nawa? To o ma mo maayi, juule mo kawai. Yanzu wanda za mu kira ya ainihin wato ci gaba da karantar da mu shine mataimakin shugaban Jangedure na kasa na biyu, Ustaz Yakub Ibrahim. Amma kamin tahowansa za mu kira Alaramma Yakub Adam ya zo ya karanta mana ko da ayoyi biyu. Alaramma Yakub Adam, bismillah. Bismillah, Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض. إن الله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mabuwayi, marinjayi, mai komai mai kowa.
Wanda da ikonsa da yardansa da rahamansa ya raya mu cikin wannan addini, ni'ima addinin Musulunci, har izuwa wannan rana na Juma'a, 11 ga wannan wata na 11, bayan hijiran fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka komawarsa Madina, bana shekara 1400 da shekaru 46, ga mu a wannan fada na sarkin hakimin Fursum. Muna roka masa Allah Maɗaukakin Sarki ya kara masa albarka, ya kara ma wannan fada albarka, da shi da dagatansa, arɗoɗi, shugabanni, iyayen kasa. Allah ya kara maku albarka, Allah ya kara maku jagoranci, Allah kar ya bar ku da dabaran kanku, Allah ya zama ga isa gare ku. Ga wannan kwamiti mai albarka ta Jange Ndure Ndeme na wannan jiha mai albarka, jihar Plateau, ƙarƙashin jagorancin shi Sheikh Said Usman daga can Riyom, Allah ya kara albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kafa wannan kwamiti, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah ya kara masa albarka, Allah ya kara wa rayuwansa albarka. Bawan Allah nan yana son mu. Soyayya da yake son mu, soyayya ne na tsakani da Allah. Muna roka masa Allah ya so shi sama da haka. Yana tausayin mu. Tausayin nan da yake mana, yana tausayi ne na tsakani da Allah. Muna roka masa Allah ya tausaya masa sama da yadda yake tausaya mana. Allah ya ji kan malumansa na tauhidi, cikinsu akwai Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, iyayenmu, malumanmu, shugabanninmu. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masu. Jama'ar Musulmi da waɗanda ba Musulmai ba, waɗanda suka taru a wannan fada, to tsakani da Allah, shi hakimin Fursum ya sauke nauyi da Allah ya ɗora wa kansa, da Allah ya ɗora masa, a tara bayin Allah nan, a gaya maku nauyi da yake gare ku, musamman wanda duk yake da sarauta. Wani zai ce, wai, to sai hakimi kenan ko sarki? A'a, har kai mai gida a gidanka. A tara mu, a nuna mana cewa lalle duniyan nan ba mun zo ba ne wurin zama. Duniyan nan an taɗe da mu ne, akwai matafiya inda za mu tafi. Shine ina? Shine gidan lahira. Wani rana iwar haka dukkanmu ba ma nan. To a kira mu, a gargaɗe mu, a mana gargaɗi. Kar a samu jahilci, rashin ilimi a yi aiki da shi, har mutum ya zo ya cuci kansa da kansa, domin jahilci zai iya haka. Ga mata can cikin gida, kuma ku ji tsoron Allah. Tsakani da Allah, kar ki zamo ki ne sanadiyan rushewan gidanku a matsayinki ki uwar gidan wannan gidan ko amaryan wannan gidan, da ke za a kafa zauren hira. Akwai zauren hira ko zauren gulma da ke. Kun san wata in jahilcin ya kai, ba wanda za ta zaga kamar mai gidanta. Ita ta sha wuya, tana hangen gaba, ba za ta hangi bayanta ba. Abinda aka ma wata, wata kuma 'yan zuga ce. Ai mu kan kullum taliya muke ci. Haba, in ce wallahi kullum garwan manja, galon. Wata kafin da yamma kawai emo dumminani dottijo maako wai wane en han taliya nyamata.
Ta bushe, ta kumbura, ta ja baki, wai don me? Wai ana cin manza a gidan su wane. Karfin gidanku ɗaya da gidan su wane? Ke baki sani ba, watakila wata ma tana nan, tana neman auren bata samu ba. Sai kin je kin gama ma mai gidanki zagi, tunda karya ne. Ko gana mol minon min ngala, wai kuɗin nika ma wai ba za a bata ba. Ta gama masa zagi kaf, da yamma sai ta ce kuma ta kaɗa zaninta, to zan je gida. Gidan wa za ki je kuma? A hootay wuro ɓen ɗon on mo nyalluɗa huɗugo bo. Za ki koma gidan wannan mai gidan da kika zaga a tsakiyar matan 'yan uwanki? Ana kallon ki wawuya, doluwa. Kina da shaidu manya guda huɗu wayanda ba za su maki karya ba. Namba 1, ke kanki kin san karya kike yi. Lokacin da mai gidanki ya fita, kin fita ba da izininsa ba. Kin san sarai kin fita ne ba izinin mai gidanki. Ɗaya. Na biyu, kin san mala'iku suna nan sun rubuta inda kika fita. To njaɓuɗa kan mala'ika'en bindi ɗum. Dottijo ma anda an a wurtake. Mo wi'ayi mburtoɗa an a wurtake. Ko yaruma a fewoyay. Ɗum hawtay honduko e ma ɗum wula wuro mon. Za a haɗa baki da ke a ƙone gidanku ki da ke. Saboda me? Ba ilimi. Mala'iku sun rubuta, sun ɗauke ki hoto. Don me? Allah ce, "Wa inna alaikum lahafizin, kiraman katibin, ya'lamuna ma taf'aluna." Lallai masu tsaronku akwai mala'iku, suna ta rubuta duk abin da kuke yi, sun ɗauke ku hoto. To sun ɗauke ki. Kai ma ɗan gulma sun ɗauke ka. Don wani shi ma da shi za a haɗa baki a ƙone gidan nasa. Allah ya haɗa ka da matan albarka, kana ce wai kai matanka suna baka wahala. An woni boyowo to rewɓe ma? Dulla mo njawotoɗa ma rewɓe ma. Ta waɗi a taali mi tappete wongo mengo, kore ma on tappata mengo. Zan tsinke maki wani mari, tsakani da Allah zaki tsinke wa baiwar Allah nan matanka mari. Wannan in ba jahilci ba, akwai abin da zai haifar da wannan? Kina kawo mani reni, an on mo yawata ko ma. A heɗaki ngi'a gaɗuɗo paralyze. Baka taɓa gani wanda ya yi paralyze ba. Yana neman cewa don girman Allah ki zo ki taimake ni, ki ɗaga ni. Tana wuni da yaranka. Ta haihu, ta goye ɗanka a baya. Ɗan ya yi fitsari a bayanta, ya yi ba abin da bai yi ba. Amma ita ce za ka ce wai za ka tsinke ta bala mari. Kolɓa mo mengo ngaɗa noye? Ɗum higo ma, sey ɗum wi'a a elewɗo, sey ɗum wi'a a cembiɗɗo. To ɗum ɗo kun wi'ane koye? Wala. Sannan kasan kuma inda kika taka, duk abin da ya ganki ya shaida cewa kin fito ba da izinin mijinki ba. Yawma idhin tuhaddisu akhbaraha, kasan zai ba da labari a filin alkiyama. Kin fita rana kaza ba da izinin mai gidanki ba, kin yi kaza, ga abin da kika faɗa, duk an ɗauka, kasan ma ya shaida maki. Shaidu wajen guda uku, ga kanki, ga mala'iku, ga kasan, sannan ga Allah na ji yana gani. Allah e yi'uma a wurtake. A wi wai mo waroyayi, ekkitina ɓiɓɓe ma pewe. Mbi'a to mo warti mo ƴami on, mbi'on mi yahay ko ina, a yahay ko ina, a nyalloy nder ci'oy. A ekkitini ɓiɓɓe ma fewe. To wannan dole a zo a karantar da ku wannan. Bayin Allah, ba wanda yake ba a ƙarƙashin sarauta yake ba. Ku sarakuna da arɗawa da malamai, don girman Allah ku je ku haɗa kai.
Ku sa yaran nan, duk yaran anguwanku a gabanku, inda sarautanku yake, to ku sa ido a kai. Wani in jahilci ya yi, sai mutum ya ɗauki dabbobinsa ya je ya soma su a gonan wani. Njaha nyaynoya ngesa goɗɗo, mbi'a noye. Ma ki mbottiɗa an fa. Har ma mbiɗa ɗum ɓeydan ma li'o. Amma an hoccata na'i kadi njaha suwa ɗi nder ngesa goɗɗo hakkunde e Allah. An nyaamuɗo ɓaari ngesa mum. Ɓaggiɗa, ko baalel a yiɗa wannan ma. Ko kaza ba ka son ta yi maka ɓarna. Amma kai ne za ka ɗauki dabbobinka ka je ka sa a gonan wani. Tsakani da Allah, ana noma ne don dabbobi? Ana noma don wa'ene ne? Don mutane. To, rashin ilimin nan, jahilci zai haifar da wannan. Mai gida a kansa a gidan shi zai zalunci gidan. Ku sarakuna, wallahi ku sa ido a wajen mutanen da kuke shugabanta, za su ja maku fitina. In gidan wannan ba ko yaron shi a makaranta, duk waɗanda zai haihu jahilai ne, me za su yi ma kasan nan? Ɓe mo danyi, ɓe danyi fuu ɓikkoy kon ko annda. Sey ɗume? He Fulɓe mbi mo warta wuro doggitirtengo, he ngo warta wuro doggere. Wanda da za ka gudu ka je ya taimake ka, sai ka zama kana gudunsa saboda mai bala'insa. Ga yaran wane. Nde ka ji ana yaran wane, kowa ya adana shagon shi, yau na ga 'ya'yan wane, ai wanen ka boni. Ka haifa wa duniya bala'i. Ko kai waye ne, ko musulmi, ko wanda yake Kirista, yanzu kai a matsayinka na Kirista za a haɗa baki da kai a ƙone garinku, daidai ne? A matsayinka na musulmi za a haɗa baki da kai a ƙone gidan naku, a ƙone garinku? To ina amfanin kabilanci? Mu haɗa kanmu, mu so junanmu, mu daraja kasanmu. Son kasa yana cikin imani. Hubbul waɗani minal iman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce son kasa yana cikin imani. Wanda duk kasa yana son kasansa, yana son kasan ya zauna lafiya, yana son su samu zaman lafiya a kasan, kasan ya samu ci gaba, wannan bawan Allah yana da imani. Na roke ku sarakuna, wallahi tallahi hakimi ya gama ayyukansa iya fahimta na. Bawan Allah ne mai albarka. Jama'a, sai da ya shiga aikin mimbarin nan fa, ko bai shiga aikin 'yan agaji ba? Da shi aka yi aikin nan. Don me? Don a karantar da bayin Allah. To don girman Allah, yadda ya tara mu a nan a fadarsa, to kowa ma ya je ya tara bayin Allah a fadansa, a gaya maku wannan magana, da ku Fulanin, da Jarawan, da Hausawan, da duk wani kabila da kake shugabanta, to ka yi yadda shi mai girma hakimi ya yi. A je a karantar da su, kada wani yaro ya zama ɗan iska a gari, kada wani yaro ya zama kidnapping. Ka rasa yadda za ka yi, sai ka sayar da mutum sannan a ce wai ka ci. Yanzu sai ka cuci ɗan uwanka ma a toñi sakike ma woni wai an a riski. Ngam mangu Allah, julɓe Allah en alu ɗum. To goɗɗo ma waɗay ɗum, to banda julɗo. Allah hoynu. To doggitirteeɗo warta doggere. En kawtu hoore men, en ngingittir, en jooɗoda e yimɓe jam, en kolluɓe non jonde jam. Wonde nyande bo jooni e kowa hooti. Wani rana e war haka, dukkan mu muna cikin kaburburanmu, kowa ya tarar da abin da yake yi. Don Allah, bayin Allah, mu haɗa kanmu, mu so junanmu, mu so alhairi, mu shuka alhairi. Wanda ya shuka alhairi zai ji daɗi, wanda ya shuka bone zai sha wuya. Ina ce yanzu ga kwanaki bazara ya yi ko? To wani ya je ya noma, ya shuka karara. Akwai wani abin da ake kira karara, je ka shuka shi. Ranan girbi ne ai akwai magana. Amma gonan ba zai yi kyau ba. Ka sa taki, ka nome karara da kyau. Ranan girbi ka ga wanda za ka gayyace shi ya je ya cire maka gona. Waye za ka gayyata? Sarkin kwaɗayi ma zai je girbin karara?
To amma in ya yi girbi, ina zai kai? Ba gidan shi ba. To kowa ya shuka bone, zai je ya samu bone. Allah ya sauwaƙe. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya, ba mu ikon bi. Ya nuna mana halaka halaka, ya ba mu ikon kaucewa halaka. Mai girma hakimin Fursun, Allah ya kara ma albarka, Allah ya kara ma sarautanka albarka. Assalamu alaikum.
Allahu Akbar. Mun saurari wa'azi daga ainihin bakin mataimakin shugaba na Jangedure na kasa na biyu, Ustaz Yakub Ibrahim. Allah ya kyakkyawan sakayya, Allah ya kara wa rayuwa albarka, ya ji kan mahaifa. Allah ya sa idan ainihin wato aka ji ganga kuma jiki ya zamto ya tsira. To yanzu wanda za mu gayyata, insha Allahu, a wannan lokaci shine hakimin Fursun, ya zo ya gabatar da jawabansa, insha Allahu. Don haka, ranka shi daɗe, wannan fili naka ne. Allah ya maka ainihin taimako, ya ainihin wato datar da kai, ya ainihin warware maka harce, ya sa jawaban da za ka yi su amfane mu duniyarmu da kuma lahira. Wannan masarauta Allah kara masa albarka. Yawa. Sai tafi.
Bari mu gani ko zai zauna. Zai zauna ne? A'a. Fasara.
Haka ne. Allah ya taimaka.
Ranka ya daɗe.
Madalla. To, bismillahir rahmanir rahim. To, ba a kinta mutane ce barawo ya gudu. A manyan bakinmu, Allah Ubangiji ya karɓa mana gaba ɗaya, ya ba mu ladan da mu da ku gaba ɗaya. Jama'a, lokacin da na samu wannan sako, sai na tambaya, shin wannan taro da za a yi na Izala ne? Za ka ce mini a'a. Sai na shiga tunani. Na Musulunci ne? Aka ce mini eh, amma na makiyaya ne da manoma. Na ce to, in dai na makiyaya ne, a Kirista yana noma, Bafulatani yana noma, sun fi mu ma noman. Inyamuri ma yana noma don muna da su. Duk wanda yake nan a kasan Fursun dai yana noma. Saboda haka na gayyaci kowa da kowa, da wanda yake tsafin, da wanda yake Kirista, shugabannin Kiristocin, shugabannin Musulmai, limamai, sarakuna. Na ce to kowa ya zo ya ji. Amma ina da tambaya guda ɗaya, ina jin ko zan sami amsa yau, ban sani ba. Jama'a, duk yadda muka taru a nan, wa yake son ya mutu? Don Allah, in akwai wanda yake son mutuwa ya daga hannu. Akwai? Babu? To, wa yake son aljanna? To, idan baka mutu ba za ka sami aljanna? To, na ji Malam Yakubu yana ce na ba shi fom ya tafi makaranta. Yau zan gaya muku dalili, bai kamata in faɗa ba, amma yau zan faɗa. Ina zaune da mata na uku, ga ni sarkin aure. Yaron da ya same mu a makaranta yana aji 1, ni ina aji 5. Ya je gama ATC Kano. Sai ya zo ya zage ni a gaban yara, ya ce ni quack teacher ne, ban san komai ba. Na ce to da me ake karatu ne? Mata kowace ta tafi gidan ubanta, ni na tafi makaranta. Abin da ya faru kenan mini ni.
Ina da mata uku, na bar su, na watsar da su, na je na sa gajeren wando a makaranta. Shi yasa na ce malam ya tafi makaranta. Tunda ba kwa son ku mutu, amma kuna son aljanna, aljanna nan zai samu kuwa sai da me? Sai da karatu. To saboda haka ina roƙon Sheikh Yahaya Jingir, yadda kuka ce Allah masa albarka, ni ma ina ce Allah masa albarka. Kungiyan nan ku da kuka zo Fursun yau, ba kun ce sarakuna su je su tara jama'an ku ba? To ku haɗa su da malaman da za su musu wa'azi. Sarakuna, ko kun iya wa'azin? Sarakuna, kun iya wa'azi? To a haɗa su da wanda zai musu wa'azi. Tunda akwai babban abin da yake damun mu, shi yasa na ce to bari in zauna don maganan tana da yawa. Kabilanci da kuke ganin nan, yanda ka san ruwan batir yana cin riga, yana cin tsumma, to wallahi, wallahi haka kabilanci yake cin mu. In muna da hankali daga yau a nan, tunda mun ji, don Allah mu ɗauke shi mu tona kabari mai faɗi mu zuba shi a ciki mu binne. Shi ne kawai zai kubutar da mu. Allah da ya yi ka dogo ya yi ne baki ya yi ne ya yi ka fari. Ka taɓa tambayan kanka menene dalili? Babu. To ka tambayi kanka. Malamai, kuna ce za a yi hisabi ko? Sai an je ne ko ana yi a duniya? Ka to ni ban yarda ba. Da dare gari ya waye, kun ce a yi sallah, a yi addu'a na me? Don ka yini lafiya yana. To in dare ya yi za ka kwanta, an ce a yi addu'a don ka yi me? To ka tambayi kanka mana, in dare ya yi da yini nan daga safiya zuwa yamma, laifi nawa na yi, alheri nawa na yi? Shi ba hisabi ba ne? To saboda haka mun ji, kada wani ya je ya ce sarkin Wursun ya tara musulmai, ya tara yan izala sun zo sun zage mu. Malamai ba su zage kowa ba, halinka suka gaya maka. In ka ji zafi, tafi ka gyara. Da akwai masu yawo a nan, an jima ana barin nan za ka ji sun ce, ai abin nasu na yan izalan nan ne aka kawo mana shi a nan. To ba da ni ba. An ce ka yi karatu ne, ba a ce ka je ka yi izala ko ka je ka yi sallah ko kar ka yi sallah ba, ba shi ne damuwanmu ba. Ka yi karatu, karatu da ne zai cece ka duniya da lahira. Da wannan nake fatan jama'a, in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Ya rage gare mu, Allah turo albarka ya kawo mana, ko mu karɓi albarkan ko kuma mu masa rikon sakainan kashi, za mu gani a kwaryan tuwonmu. Yadda kuka zo lafiya, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Albarka da kuka kawo mana, jama'a, me muka ce? Me muka ce jama'a? Menene an goden? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hakimi na ainihin Fursun, muna ma addu'a Allah ya kara wa shekaru albarka. Allah ya kara wa rayuwa albarka. Allah ya kara ma basira. Ya Allah, muna roƙonka, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Khairukum man ɗala umruhu wa hasuna amaluhu." To Allah ya kara gudunmowa, ya kara ɗaga darajar wannan masarauta ta Fursun da kewaye. Maluma da suka taho suka wa'azantar da mu, Allah ya saka muku da alkhairi. Yanzu insha Allahu Za a rufe wannan ainihin taro mai albarka da addu'a. Za mu kira legal adviser sai bayan isha, insha Allahu. Ga malamai birjik, duk na wannan rumfan gaba ɗaya malamai ne, ga wasu nan. Insha Allahu a sake dawowa a kara nannaga mana la yushbihul mu'min bi khairin hatta kana muntahahul janna. Don haka mumini baya kosawa da alkhairi sai ya ga kansa a cikin aljanna. Allah ka sa muna ciki. Don haka wanda zai rufe mana wannan taro mai albarka da addu'a shine legal adviser na wannan kwamiti na Jangedure na jihar Plateau, wato kuma shugaban malamai na karamar hukuma ta Jos ta Gabas da ake kira Jos East da Turanci ko? Malam Ahmad Sange, bismillah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. اللهم اغفر لنا واهدنا وارزقنا وعافنا وارحمنا. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئتنا ونسألك الدرجات العلى من الجنة. آمين. اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل والهرم والقسوة والغفلة والذلة والمسكنة، ونعوذ بك من الفقر والكفر والفسوق والعصيان والنفاق والسمعة والرياء، ونعوذ بك من الفقر والكفر والفسوق والعصيان، ونعوذ بك من الصمم والبكم والجنون والجذام والبرص ومن سيء الأسقام. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.